Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Yar uwa, rage mugun kiɗi. Kafin ki ƙunsa min, ni ina son in ƙunsa miki maƙudan miliyoyi, amma fa idan kina so.
Ke ni fa bana son raina hankali. Ki mun magana wacce za ta yiwu. Za ki bani miliyoyi, ina kika gansu? Ko meye ma dalilin da yasa zaki bani in ba rainin wayo ba?
Na san za ki yi mamaki, amma idan na ce miki mijinki Hamza shi ya tsinci ɗan gidan Matawalle shekarun baya da suka wuce. Amma ba za ki yi mamakin wannan ba ai ko?
Ina kika samu wannan labarin? Wa ya gaya miki?
Matar Matawalle, Hajiya Sara, yayata ce, uwa ɗaya muke, uba kowa da nasa. Kuma ina gidan yau da safe mijinki Malam Hamza da su Malam suka kawo labarin cewa ba su ga inda malamin da ya tsinci Aliyu yake ba.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai koka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Salisu. Allah sa motar ruwa.
Yadda aka saba ciki da waje a wanke. Shi yasa nake son aiki a kamfanin nan. Ga albashi kuma ga aikin wanke mota.
Lafiya lau, yallaɓai.
Yallaɓai, san ban ji daɗi ba game da yadda abubuwa suka faru. Hakan yasa na ji ya kamata mu haɗu da kai na maka jaje.
Game da me fa?
Game da abin da ya samu PA mana. Amma fa yallaɓai, ya kamata a ce duk wata hanya da za a bi, wallahi ya kamata a bi game da za a toshe wannan barakar. Idan ba haka ba kuma, rigimar da ke tsakanin Hajiya Sara da Hajiya Nafisa wallahi za ta yi tsamari, kuma za ta iya warga tsakan kowa a cikin mu.
To kai me naka a ciki idan hakan ta faru?
Amma yallaɓai.
Kaga Jibril. Idan kana da magana, ka je ka samu Hajiya Nafisa. Kar ka sake zo min da irin wannan maganganu.
Haba yallaɓai, ai ganin ne wannan abu ne fa wanda ya shafe mu.
Ya shafa suwa?
Yanzu rikicin da ke tsakanin Hajiya Sara da Hajiya Nafisa bai shafe mu ba?
Wace manufa ce gare ka da ya sa ka buƙaci Hajiya Nafisa ta zo garin nan ta ba wa Umar Hashim da kanta haƙuri?
Manufofi gare ni, ba ma manufa guda ɗaya ba.
Akwai ƙara kunna wutar gaba tsakanin Hajiya Nafisa da Umar Hashim. Na san daga ciki.
Sannan kuma zan yi amfani da wannan damar domin shigar da manufar ƙara nisanta ta da Jibrin. Kuma a wannan lokacin zan fara yaƙar shirin Hajiya Sara ta ƙarƙashin ƙasa.
MD, kar Kai ƙoƙarin shiga gonar da ba taka ba.
Yauwa, na san ka fahimci abin da nake nufi.
Gaskiya ne, na fahimta, amma yanzu ba ni da wata magana, Jibrin.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Akwai ƙura fa.
Hajiya Sara ta gama hawa sama ba?
Yayin da Hajiya Nafisa ta gama sakewa da ni ba, amma yanzu ya ake ciki? MD ya maka wani amai ne?
Abida, MD yana da matuƙar wayo. Ya zille mu, amma babu damuwa. Zan ci gaba da ƙwanƙwasawa har na samu abin da nake so. Bari na je ofis.
Jira nan da wasu 'yan mintuna.
Me yasa?
Saboda tsohon manaja yana ganawa da shi da PA. Akwai jawabin da take masa. Idan ta gama, idan ka je zai zuba maka.
Tsohon manaja, na maka rana, amma kai kuma kana ƙoƙarin kamun dare.
Ba haka ba ne, ko kusa ko alama ba haka ba ne. Da a ce kin san abin da nake shiryawa, da baki saurin yanke min wannan hukuncin ba.
Tsohon manaja, ka haɗa kai da Hajiya Nafisa akan manufar tana so ta buɗe hannun jari, wanda hakan ma kai ne ka kawo mata shawara. Me yasa za ka yi haka?
Da a ce ban amsa wannan tayin nata ba, da baki zo kin same ni a cikin wannan ofis ɗin ba. Haka kuma amsa buƙatar ta da na yi shi zai bani damar nan gaba ki samu muƙamin da ya fi muƙamin PA.
Ƙarya kake yi, kawai kana so ka raina mini da hankali ne.
Ke! PA, ni ne nake miki ƙarya?
To me za ka yi idan na ƙaryata ka? Kada fa ka manta, kai tsohon manaja ne. Yanzu baka da wani mukami a cikin wannan ma'aikatar. Shi ne kake so ka juya yadda da aka maka izuwa cin amana?
Ni za ki wa rashin kunya? Menene cin amanar? Juyawa wanda ya juyawa gaskiya baya shine cin amanar, ko kuma me ke nufi?
Kana nufin Hajiya Sara ba akan gaskiya take ba kenan? Idan har ko bakinka ya iya furta cewa Hajiya Sara ba akan gaskiya take ba, to kai ma maci amana ne. Saboda Hajiya Sara ta yarda da kai, amma kai kuma ka ci dunduniyanta.
To menene? Sai me? Idan akwai wani mataki da zaki iya ɗauka da ke da ita, ina jiran ku. Ku je ku ɗauka. Kuma ina gaya miki, muddin kika ƙara buɗe baki kika gaya min wata magana mara daɗi, sai na ci mutuncinki. Fita da da Allah.
Tsohon manaja, ka sa wuƙa ka yanka wuyanka a yayin da shirin Hajiya Sara shine zai tabbata, kai kuma za ka rasa makomarka.
Kiya ji da borin kunyaki. Bayan da za a yi ina ganin dahir in biye muku shashashai wanda kuma kila wakala ne.
A ranki ya daɗe, na samu amsar abin da nake nema. To shikenan.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya.
Duk wanda baya farin ciki da dawar Aliyu, ni ma bana farin ciki da shi. Tashi ki bani wuri.
Ina muka tashi yanzu?
Na tabbatar wa Hajiya Sara abin da ka gaya mata akan tsohon manaja. Amma sai dai ina zargin wani abu guda ɗaya.
Menene shi?
Waccan yarinyar da na gan ku tare da ita, ina tunanin za ta ba mu matsala.
A'a fi. Ai dama na gaya miki, Abida ni take yi wa aiki. Saboda haka za mu dinga samun wasu bayanai daga gare ta. Abin da nake so da ke shine, ki yi ƙoƙari ki haɗu da sales manager tun kafin Hajiya Nafisa ta buƙaci haka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba.
To amma don me yasa Hajara da ta buƙaci ki kai ta ofis ɗin Umar Hashim kuma kika kai ta bayan kin san cewa haɗuwa da shi da ita akwai babbar matsala?
Ranki daɗe, na faɗa mata aikata hakan kuskure ne, amma kuma ta ce min umarni ne.
Umarninta ɗin banza, umarninta ɗin wofi? Wato har tana jin wata isa. Ta fara jin cewar ita wata ce kenan. Daga zuwanta rana ɗaya, amma har tana so ta kawo min cikas. To amma yanzu ta faru ta ƙare.
Ba za ki iya ba kika ce?
Sai na faɗa abin da yake raina.
Yanzu a ce kaf gidan nan an zagaye babu inda Farida take?
Wallahi duk inda ya kamata na duba na duba.
Ni ba ruwana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban ga Farida ba, Farida ba ta nan Alhaji.
Me yasa ba za ki yi mata waya ki ji tana ina ba?
Ka ga fa wai Farida a hannuna Alhaji.
Ko ina an kewaya ba ta gidan nan?
Ka tambayi ɗan Ladi ka ji.
Kai.
Suleiman! Suleiman!
Hey! Why shouting? Yaya?
Sai na ga bayanka.
Zan saka ka ga bayan mutane da yawa.
Kai ɗin banza! Suleiman tsinanne ne kai. La'ananne ne kai. Haba Suleiman. Ya za ka yi min?
Cika ni.
Ƙanshin mutuwa.
Kahutu Entertainment brings you another brain teaser, Ƙanshin Mutuwa. No matter how considerate a man will be, cannot change what is destined to him. A movie full of love and betrayal. Being a brother to a wealthy man makes him a selfish brother by trying to hijack his brother's wealth to his possession.
Kun ga da Allah.
Dakata, Sa'id.
Kada ku gaya mun magana.
Ba aikin da aka turo ka kake yi ba. Ɗaukar ƴar ƙaramar yarinyar.
Ɗaukar wannan yarinyar daidai yake da ɗaukar 'yar minista ko 'yar gwamna.
Ba za mu yadda mu gaya wa kowa ba.
Aiko akwai aibu.
Ba na buƙatar ƙara ganin wannan fuskar taka, kuma wallahi za ka ga abin da zan maka.
Ka sa mu a cikin tashin hankali.
Ba na son maganar banza.
Yarinya ta sa kafa ta fita, kai ba za ka iya hana ta ba.
Wallahi azim ban ga shiga wani ba, ban ga fitar wani ba. Wannan shi ya shiga kuma shi ya fita.
Wallahi fa kace.
In tare kuka fita ba shikenan ba.
Produced by Babangida Kahutu, Executive Producer Isa Bawa Doro, co-produced by Ali Bates. Ƙanshin Mutuwa.
Kana cikin mutanen da suke amintattu.
Kaga.
Yaya za mu? Kuma bai bani labarin ina zai je ba.
Har yanzu kuma bai shigo gidan nan ba.
Ni ma ba na son ki. Dan me da farko ka ce mun ka amince?
Baka da gaskiya.
Kada ka sake.
Ƙanshin Mutuwa. Story, screenplay and directed by Nura Mustapha Waye.
Kai kuma me kake kallo?
A to, ƙarya kake. Duk abin da ka faɗa ƙarya kake.
Ka san ni da kai manajan.
Hajiya.
Dala.
Ƙanshin mutuwa.
Duk ranar Laraba, ƙarfe 8 na dare a tashar Kahutu Entertainment.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye duniya.
Lallai kun yi farin ciki da jin labarin Alhikima a cikin birnin ku. Al'ummar Tawa, lallai cibiyar Alhikima ta shigo da ƙarfinta da kuma ƙarfin ikon Allah. Magungunanmu magunguna ne masu inganci da kuma tasiri akan cututtukan al'umma.
Al'ummar birnin Tawa, lallai Alhikima ta zo ne domin share muku hawaye akan irin cututtukan da suke addabar ku. Mutanen da suke ƙasashen da suke makwabtaka da Jamhuriyar Nijar, Alhikima a shirye take ta ɗibi magungunanta ta aika maka duk inda kake, matuƙar ka yi mana bayani da irin ciwonka da kuma larurarka. Amma fa ku sani, ba ma yawo da maganinmu a titi da sunan talla. Mu cibiyar mu ta Alhikima tana aiki ne akan tsari da kuma inganci. Muna farin ciki da yadda kuke taya mu wajen cicciɓa wannan cibiya ta Alhikima ta kai inda ta nufa da izinin Ubangiji.
Tawa Lele birnin Adar, lallai muna tare da ku.
Jama'ar 'yan Tawa, sallama gunku. Cibiyar Alhikima ke ta gaishe ku. Dan kwana ji kuna ta yabo da murnar ku. Sai ku je ku yi amsar magani naku. Eh, Malama Abdullahi shi ne ya ce na yi yaba muku. Al'ummar Tawa yau dole ne in muku baituka.
Wani aka kawo shi nan wurin, an masa sihiri, an tura masa hayaƙi a cikin ƙafafuwarsa, hayaƙi. Nan aka fitar da hayaƙin, ƙafafuwan suka sace, bai ya iya tafiya. Ranar heda taka itafi, ya tafi yana kuka, yana hawaye, yana Malam Abubakar Bilhaki, Allah ya baka gidan aljanna.
Kai, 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 ya isa, ya isa. Kafiri. Sandi kafiri. Kafiri. Kana ji? Maza yanzu ka tashi. Ka je inda aka tona aka yi binne abin nan. Ka ebo.
Babu binne akan wannan yarinya.
Ban ji ba.
Babu binne akan wannan yarinya. Kabiru ya ce ya haƙe, ake ce aka sa ta da kanta ya aure. Bayan sun rabu da Mansur da Kabiru. Allah ya kawo ƙarshen su.
To tsaya arne. Kana ji? A jikinta akwai guba ko ba guba?
A'a, akwai guba sosai a jikinta.
Akwai a cikin jini ko a ƙwaƙwalwa?
A cikin jini, nan ɗin ƙafarta da alamar fitar aljanu ce. Alamar fitar aljanu ce.
Kai arne! Arne! Arne!
Na tuba.
Kai! Arne, tsaya ka ji. Tsaya, tsaya, tsaya.
بالحق وأنت خير الفاتحين. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولم يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi, wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shi ne wani. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare, mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma, amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne, yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah, ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ƙofa ta gabas, da an zo nan a tambaya da Malam Tasi'u.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Haka zalika, wannan cibiyar tana tallata muku ingantaccen maganin maza masu larura. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna yana biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Wannan magani yana magance matsaloli da suka shafi maza masu larurar jinsi. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba.
Safiya, wallahi ni fa na kasa gane. Kwata-kwata na kasa gane abu. Tun da muka taho nake ta roƙon ki sanar da ni me ake ciki, amma ni wallahi kin sa ni a loko.
Wai me kake ci da baka da zuba ne? Wannan fa miliyan da kaji ana ambato fa kai ne za a bawa.
Ta yaya?
Yaya? Ina kuma motar taka na ganku a daidaita?
Wallahi mota ta samu matsala, tana wurin makaniki.
Gaskiya yaya, motar nan tana baka matsala. Ubangiji Allah da ya hore maka yaya, ka samu ka sayo ta ka huta da wannan wahalan da take baka.
Ai Ubangiji ma ya riga ya hore. Idan yayanki ya so, gobe ko jibi ma zai iya sayan wata motar.
Ta yaya?
Yaya? Ko dai ka taka wani kulli ne?
Kin san Allah Alawiya, tun da muka taho Nake ta fama ta yi mun bayani, amma sai dai cewa kice min in jira, in jira, in jira.
Alawiya, ai ba ma yayanki ba, ke ma a yau zaki shiga wata daular.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin.
Ni fa gashi sai tafiya muke yi, har yanzu ban ga gidan ba.
Haba Zainab, duk wanda kuka tambaya gidan Madakin Gini, to sai ku tambayi lungun kuka kusa da gidan Malam Ali Baban Zara. Mawaƙin Annabi ne kuma ya yi shura, don haka za a nuna muku.
Ok, to na fahimta yanzu. Ga mu nan.
Babu shakka wani alkhairi yana ƙwanƙwasa mana ƙofa. A yayin da wasu baƙin alkhairi za su zo gare mu, ki je ki kawo abin zama.
To shikenan, Allah ya kawo su lafiya, muna nan muna jiran su. Kuma za mu kasa, za mu tsare sai sun zo.
Yanzu dan Allah dan Annabi Safiya, ba ki sanar da ni abin da yake faruwa ba?
Dan Allah ka ƙara haƙuri mana. Ba na so ka ji wannan bazatar daga bakina, na fi so ka ji daga bakin su. Amma ina so ka ji abin da zan faɗa maka. Naira miliyan 2 ne abin da za a samu. Za ka ɗauki miliyan 1, za ka bani miliyan 1.
Kyauta ce ko kuma biyan bashi?
A'a, aiki ne za ka yi.
Aikin ni ne zan yi ko kuma ni da ke zami?
Asalin aikin naka ne, don sai da yardar ka zai yiwu. Ni sila ce kawai.
To kuma shine zaki ce a raba kuɗi biyu? Ina ma laifin in baki 200,000 ko 300,000, ni kuma in ji da ɗawainiyar gyaran mota da kuma abubuwan cikin gida.
Ba fa 100,000 ko 50,000 ba ce da za ka ce a yi haka. Idan kuma abin ba zai yi ba, ƙwara in kira su tun yanzu sai a fasa.
A'a, a'a, Safiya, kar mi haka. Ki bari kuɗin su zo, in ya so ma san yadda za a yi. Kin gane ko? Mu je gida.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye.
Tun lokacin da Hajiya Sara ta min alƙawari duk wanda zai zo akan Aliyu akwai ɗimbin alkhairi da zan samu mai yawa. Ai sa nake addu'a Allah ya tabbatar da alkhairin, amma kuma tsoro ya fara kama ni.
Tsoron me kuma, Iro?
Ba tsoron komai nake ba, ina da yaƙinin cewa wanda Ruki ta samu yana da matuƙar son kuɗi. Dalilin da yasa kenan ma ya amince. Amma ba farkon ba, ƙarshen.
Haba Iro, kai ma ka san wannan a zaune take, duk abin da kake gudu sai ya faru. Ina da yaƙinin muddin ya shiga daular mai girma Matawalle, to daga ƙarshe ni na san sai ya butulcewa Hajiya Sara. Amma kuma mu akwai abin da ya kamata mu tun kafin a kai ga wannan gaɓar. Kawai ni ina ganin mu kwashi abin da zai riƙe mu bayan gaskiya ta bayyana.
Ina so in ga na gina wani katafaren gida, sannan akawuntina a ce akwai kuɗi kamar miliyan 50, sannan a ce ina da motoci guda uku na hawa ko ma fiye da haka, sannan in buɗe wata 'yar ƙaramin ma'aikata.
Rage mugun kiɗin nan Iro, ta yadda idan zai mana iya shege sai mu tunkare shi da su.
Ka ji aikin hankali 'yan mata, ko da yake PZ.
Au, ji nake ka manta ai, in tuna maka.
Tab, na zan manta.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Sannan ku. Idan babu matsala, ina so ku ɗan ba mu guri, za mu yi magana da ita.
Tun kafin na ƙaraso na ce miki ki sanarwa da production manager da marketer da sales manager su zo su same ni, amma ya aka ban gansu ba?
Ranki daɗe, sales manager kaɗai na samu a ofis, su sauran ba su fito ba, amma na ajiye musu takardar cewa idan sun fito kina buƙatar ganin su.
MD fa?
Ya zo amma bai jima da zuwa ba.
Na san zuwa yanzu kin gama dukkan wani bincike a kaina ko?
Me yasa kika yi min wannan tambayar?
Ai kin san dalilin da yasa nake miki ita. Amma kuma me yasa kike tambaya ta?
Na gama.
To ina so ki canja dukkan wani sakamako mara kyau da kika gani a kaina.
Me yasa zan yi haka?
Saboda ki rufa min asiri. Kin ga Jamila, duk wanda ya rufa wani asiri, shi ma Allah zai rufa mai asiri. Kuma wannan aiki da zaki min ba wai kyauta zaki min ba. Zan biya ki lada. Idan ma kina da farashi, ki gaya min.
Gaskiya PA ki haƙuri. Ba zan iya sauya gaskiya ta koma ƙarya ba.
To amma ita sales manager ɗin da kika gaya mata, me hana na tadda ita tana jira na?
Wannan ne kuma ban sani ba, ranki daɗe.
Jamila, idan baki sauya wannan ƙaryan ba, zan rasa muƙamina. Wataƙila ma korata za a yi. Akwai 'yan uwa da iyaye waɗanda dukansu da ni suka dogara. Akwai marayu da maƙota waɗanda ni ne nake ɗaukar nauyinsu. Amma idan na rasa wannan aikin, nawa ne za su tagayyara? Na yi miki alkawari, idan kika rufa min asiri, zan tuba, ba zan ƙara aikata wani laifi irin wannan ba. Amma muddin kika tozarta ni, ki sani ba ni kaɗai kika tozarta ba, har da bayin Allah waɗanda suke ci daga ƙarƙashina.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Na kowa. Na'am. Ka san jiya ban samu ne amfani da lemun da ka bani ba?
To.
Saboda kafin na bar ma'aikatan nan na nemi jakan nan na rasa. An yi zaton wannan tudun da aka gani ko kuɗi ne a ciki, shi yasa aka sace.
Aka sace?
To.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kai kai kai, haba Malam Nazifi, ya na kana shan ruwa a tsaye kuma da hannun hagu?
Malam Bilal, shan ruwa a tsaye haramun ne?
A'a, ba haramun bane. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shan ruwa a tsaye, sannan kuma shan ruwa a tsaye yana haifar da cututtuka. Haba Malam Ahmed, ya kuna kallon shi yana shan ruwa a tsaye kuma ba wanda ya mai magana?
Ha? Subhanallah. Abu ga baki ɗaya ba wanda ya kula. Saboda ka san kamfani aiki ya yi yawa, muna ta fama da aiki, ba wanda ya gan shi. Amma da mamaki, ka san jiya a gidan Matawalla ta yi faɗakarwa akan shan ruwa, wasu ma sun riƙe ruwa da hannun hagu suna sha, ta ja hadisi da sauransu. So abin mamaki, na jin jiyan baya nan, amma mu nan aiki ya riga ya mana yawa, da hankalin ba wanda ya gama mai ma yake.
Bayan kuskuren shan ruwa a tsaye kuma da hannun hagu, da yawa wasu daga cikin mutane za su shiga masallaci Su riski liman yana sallah, su riski raka'a ɗaya ko biyu. A madadin su bari liman ya sallama, salamu alaikum, salamu alaikum, sai su tashi zumbur su ce za su tashi su ciko sallah. Ina ganin wannan kuskure ne, bai dace ba. Ya kamata mu gyara idan mun je masallaci.
So tari da yawa mutane suna aikata irin wannan kuma wani lokacin a rashin sani. Wannan yasa za ga shine amfanin tunatarwa akai-akai.
To gaskiya ne wannan. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya.
Allah ya sa mu dace.
Allah ba mu ikon gyara. Ma ya ci gaba da aiki.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
To ki zo gana da su a ofis ina.
Ba ku da wani wuri na musamman da kuke ganawa da mutane?
Firdausi, wai wannan ba ɗayan Matawalla ba ce?
Ita ce mana.
To an ga sun zo tare da Umar Hashim. To wai menene haka?
Ni ma abin da nake gani kenan.
Akwai, amma dai zai fi muhimmanci a ce a ofis ina kuka yi magana da su.
Firdausi, ga mara zuciya na. Ga mara zuciya nan ta to.
To ai na ga wata ya kare ya sa wawa.
Tashi kenan.
Billahi allazi la ilaha illa Firdausi, ban san me suka gani suke son wani dogon mutumin ba. Wallahi.
Na kowa so kenan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wannan fa?
Wannan Hajar kenan, kanwa Hajiya Nafisa ce.
Sanninki.
Yawa sannu.
Hajara. Wannan sunanta Karima. Abokiyar aikin mu ce a nan.
Abokiyar aiki kuma?
Kinga. Ki bar shi haka kawai. Bismillah, ku zo mu shiga ciki.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in
Allah. Ai wallahi ni mace ce wannan duk wannan nasu wallahi ba zan so shi ba.
Na kowa.
Allah.
Alkhairi wani ba zai cutu ba.
To ga mutum ya can.
Isa in ba shi zai
Ga mutum ya can.
Zaƙaƙwara mai tsirin goshi.
Ita wallahi ba albashin da take samu. Wallahi.
Kai ne bari sai wahala.
Eh, wahala ce. Allah ya.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ranke daɗe, na kwana.
Lafiya lau.
Ranke daɗe, wannan su ne fayil ɗin da muka bincika wanda PA ta sa hannu aka fitar da motar shinkafa.
Ok, za ki ajiya. Amma Abida ta gaya miki ina son ganin ki. Shine biki zo a kan lokaci ba sai da kika gama naki uzurin tukunna kika zo?
Ranke daɗe, ki haƙuri. Na tsaya ƙarasa fitar da fayil ɗin ne.
Wato amma gaskiya na matuƙar mamaki, kuma wallahi abin al'ajabi ya kama ni.
Me abin mamaki ko al'ajabi a ciki? Aikin da za ka yi musu na shigo da ɗan ko kuma wannan tarin kuɗin da suka zo mana da shi?
Safiya, ya kamata ki gane ba fa mu muke sallafa rayuwa ba. Ubangiji subhanahu wata'ala shi ke sallafa rayuwar kowa. Don haka idan har akan abubuwan duniya za mu riƙa juya abin alheri baya, to wallahi ƙarshen mu ba zai kyau ba.
Haba Malam Hamza, wannan abu da muke so mu yi fa abu ne da ya shafi rai da rayuwa fa, kuma na san kai ma kana buƙata.
Dakata Iro, ba ta nan zaka fahimtar da shi ba. Malam Hamza, abu ne wanda ka sani mu ma muka sani, dukkanmu muna rayuwa ne domin mu ci mu sha. To amma a yanzu halin da muke ciki, idan baka da yanda za ka yi ka ci ka sha, to ƙara dabba da kai.
To yanzu idan na karɓi wannan kuɗin na sauya gaskiyar wannan al'amari, ran da Allah subhanahu wata'ala zai bincike ni ya tambaye ni, Me baki na wani amsa zan iya bayarwa?
Wai kai Hamza, me yasa kake bakin ciki da arzikin da Allah ya kawo mana ne?
Arziki kuma, Safiya? To ina kika taɓa ganin inda aka yi arziki da haramun? Safiya, wannan tarin kuɗi yake gani wallahi wuta ce. Wallahi wuta ce. Don haka ni wallahi bana buƙatar wannan kuɗi, kuma ba zan iya muku wannan aiki ba.
Hamza, ka sani cewa duk wanda ya taka wuta ya san dole za ta ƙona shi. Kuma idan ka sake ka taɓar da ni ta wannan hanyar, ni ma haka na san ta inda zan bi in taɓar da kai.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Shagon da Shehu Ɗan Ƙwarai Investment ya buɗe wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile da kake magana?
Kwai ko shi ne.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Tech.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive.
Ga ɓangaren mai 'yan kaniyo.
Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Ɗan Ƙwarai Investment SDK Textile.
Fes guri na alfarma, Caf Caf Event Center ta yi taro cikin walwala da nishaɗi, zukata a cikin sanyi. Masu san gudanar da taron walima cikin Event Center ta yi. Mun shirya tarbar ku tsaf har da tsaro, abin da muke fata.
Event Center wajen shagalin biki budirin zalla, tarurrukan siyasa da bikin aure a
Kai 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 kai, baka gani ne?
Ku yi min uzuri, idona ne ya rufe, ina gaggawa in tsallaka Chap Chap Event Center.
Chap Chap Event Center?
Kwarai ma kuwa, domin suna kayatar da daukacin al'umma shagalin bukukuwan walima, birthday, kai ba iya nan suka tsaya ba. Akwai farfajiyar filin gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad ko saukar Alkur'ani mai girma. Yau ga dama ta samu, ina 'yan siyasa da iyaye mata wanda ba sa so 'ya'yansu su yi nesa da su. Wai wai wai, nesa ta zo kusa, na zaune bai ga gari ba. Chap Chap Event Center ta shirya tsaf don gudanar da dukkanin wani taro cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ɗungurungun haihuwa da hanji sukan iya ɗaukar nauyin ci da sha ga mai buƙata, farashi daidai aljihu. Eh, Chap Chap Event Center kenan da ke Dala Local Government cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Adireshin ta shine 661 bayan Dala, titin makabartar Kuka Bulukiya ko kuma makabartar Ɗan Kabo. Domin ƙarin bayani ka kira nambar waya. Sai kun zo.